Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa ya ni lafiya. A Barcelona ta shiga kasuwa domin nemo wanda zai maye gurbin Sergi Roberto da Sergiño Dest. Xavi ya bayyana cewa baya jin daɗin irin gudunmawar da 'yan wasan guda biyu suke bayarwa a lamba biyu. Hakan ya sa suka shiga kasuwa domin nemo wanda zai maye gurbinsu. Akwai list ɗin 'yan wasa guda biyar da zan lissafo wanda Barcelona suke neman ɗauko ɗaya daga cikinsu domin ya maye gurbin waɗannan 'yan wasa guda biyu, Sergi Roberto da Sergiño Dest. Akwai 'yan wasan Manchester guda biyu daga ciki, inda ya haɗa da Aaron Wan-Bissaka. Barcelona tana neman wannan ɗan wasa. Ɗan wasan da ya rasa dama ne a ƙungiyar ta Manchester, ba mu sani ba ko akwai wanda ya fi shi ne ko kuma yaya ne, oho, Allahu a'lamu. Akwai ɗaya ɗan wasan Manchester ɗin, a Diogo Dalot kenan, inda Barcelona ta ce za ta ba da Dest ta ba da ƙarin kuɗi domin ɗauko wannan ɗan. Arsenal ta ba da ɗan wasanta, wato Hector Bellerin kenan, kyauta ba tare da Barcelona ta siya ba, inda ɗan wasan zai zo a matsayin free agent ne idan Barcelona sun amince. A yanzu haka dai Barcelona ba su ce wani abu ba tukuna game da kyauta da Arsenal ta musu akan ɗan wasan. Akwai 'yan wasa guda biyu, a Thomas Meunier da kuma a Juan Foyth. Waɗannan 'yan wasa dai Barcelona suna neman ɗauko su ne domin maye gurbin Sergi Roberto da Sergiño Dest. A cikin waɗannan mutum biyar da na lissafa, wa kuke ganin ya cancanta Barcelona ta ɗauko wanda zai maye gurbin Sergi Roberto da Sergiño Dest? Muna jira mu ji ra'ayinku a comment section ɗinmu. Mun gode.